A al'umma, da Allah ku dan saurari wannan takaitaccen labarin da Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami zai bada akan rayuwar Muhammadu Buhari a ƙoƙarin shi na rubuta littafi ko tarihin Muhammadu Buhari. Sannan a ciki zan kuma fitar muku da wani hikima ko wani karatu wanda zai bayyana muku baƙin ta'addancin zalunci da Bukhari da Muslim suka yi a wurin rubuta maganganu ko hadisai na Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ku saurari Professor, ku ji yadda ya taka tsantsan wurin rubuta tarihin mutum common, domin dole in kira Muhammadu Buhari common mutum in na haɗa shi da daraja irin ta Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Buhari ba kowan kowa bane ba. To ku tsaya ku ji yadda Professor ya taka tsantsan wurin rubuta tarihin Muhammadu Buhari ɗan Daura a ƙoƙarin shi na kiyaye abin da zai faɗa na gaskiya.
Har ga Allah, na yi recording interview da dama da na yi da shi. Ina yi tun farkon kamar shekara 6 da suka wuce, lokacin muka yi magana mai muhimmanci, musamman wuraren da muke samun free time da shi ba jama'a, nakan ɗan yi tambaya, yi amsa, sai na yi recording. Wannan kuma abin da yasa aka yi na yi shi, gaskiya littafi nake rubuta akan rayuwarsa. Na kai shekara 1.5 ina rubutun. To da na ci ƙarfin wasu chapters, sai na ga bari in same shi na yi wasu follow up tambayoyi a kai, sannan kuma na nemi shawarinsa, don wasu labarai suna da nauyi akan me ya dace a saka, me bai dace a saka ba, saboda akwai abin da tsakanin da shi faru, kada wani abu da ya zama too personal ka rubuta wanda ba zai so ba. To sai na ce bari in je in same shi na nemi yadda su akan da Allah wannan ya dace a sa ko kada a saka, chapter kaza, intervention ɗinka a waje kaza, duk da sirri ne, mu muke da information din, kana so a rubuta, kada a rubuta. Muka bibi abubuwan da shi ya ce a wannan a saka, wannan a saka, ya ce a wannan tsakanina da Allah na ne, aiki ne na alheri da ba sai an faɗa ba, abin da ne tsakanina da Allah a bar shi, abin da ya shafi na amanar ƙasa wannan ana iya rubutawa.
To al'umma, alhamdulillah, kun ji abin da professor ya faɗa. Wato ƙoƙarin shi na rubuta littafin tarihi akan marigayi Muhammadu Buhari. Da farko abin da ke faɗi cewa shine suna samun free time, wato lokaci ne wanda tsakanin shi ne da shi kawai, su tattauna akan abin da ke so ya tambaye shi akai. Shi fa wannan ministan Buhari ne, wato ma'ana kamar yaro ne ko kuma ma'aikaci ne ke yi aiki ƙarƙashin Muhammadu Buhari, yake so ya rubuta littafin Muhammadu Buhari na rayuwarsa don ƙoƙarin kiyaye abin da ya kamata ya rubuta da abin da bai kamata ya rubuta ba. Sai da ya samu lokaci ga shi da shi ɗin, wato sun samu interpersonal communication, an samu magana ta baki da baki. Ɗaya kenan. Na biyu, Professor ya ce duk da cewa ya fara rubutun tsawon shekara 6, amma akwai gabar da idan aka zo sai ga cewa ya kamata ya same shi baki da baki, ya yi follow up akan wasu ababe da ke so ya tambaye shi akai. So fa yake rubuta gaskiya akan Muhammadu Buhari. Ku bibiye ni in tafi da ku a haka, ina so in kai ku a inda nake so mu ji. Abu na uku, yi zai je same shi don neman shawarwari. Shi da kanshi ke faɗi, kun ji, zai je same shi don neman shawarwari akan me ya dace da a rubuta a cikin littafin akan rayuwarsa, menene abin da bai dace ba a rubuta a cikin littafin, domin akwai wasu ababe wanda suke too personal, too personal, wanda bai dace a ce an rubuta su ba. In ji wa? In ji Professor Ami a ƙoƙarin shi na rubuta tarihi ko kuma naƙaltar hadisai na Muhammadu Buharin Daura, tsohon shugaban ƙasa marigayi. A ƙoƙarin kiyaye abin da ya faɗa, sai ya ji ya same shi, ya tuntuɓe shi akan me ya dace da a rubuta, mai ya dace da ba za a rubuta ba. Abu na ƙarshe a cikin abin da Professor ke faɗi cewa shine da shi da Muhammadu Buhari marigayi, Allah gafarta mashi, sun bibiyi dukkan abin da ya rubuta tare kuma sun tace. So don Allah ina so in tambaye ka, shi wancan Buhari da ɗalibin nasa Muslim da suka zauna suka rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, don girma Allah sun bi irin wannan tsarin da shi professor ya bi wurin rubuta hadisan Muhammadu Buhari ɗan Daura? Sun bi? Yau ɗinnan kawai Buhari da Muslim su je su shaƙi iska, su zo su ɗauki takarda da biro su rubuta mana su ce Annabi ya ce, alhali ba su bi tsarin da shi professor ya bi wurin rubuta tarihin common mutum Common person irin Muhammadu Buhari ɗan Daura. Wai fa ƙoƙarin rubuta gaskiya ne akan Muhammadu Buhari ɗan Daura, sai da aka tabbatar da an same shi, an zauna da shi, an tattauna da shi, an tambaye shi me ya dace a rubuta, mai ya dace ba za a rubuta ba a kan rayuwarsa. Na farko, Profesa ya yi rayuwa ko ya yi zamani ɗaya da Muhammadu Buhari. Na biyu, Profesa sun haɗu ba sau ɗaya ba sau biyu, har ya sha cewa ma sun kwana a ɗaki ɗaya da shi da marigayi Muhammadu Buhari. Na uku, yana jin yarensa, shi ma yana jin yarensa. Na huɗu ma, addininsu ɗaya. Wato dai sun rayu a wuri guda, amma duk da haka Profesa bai iya zaunawa don karan kanshi ya rubuta abin da yake so ya rubuta akan Muhammadu Buhari ba, a sai da ya same shi don samun inganci da tabbacin abin da zai rubuta akan rayuwarsa, wanda ko ƙarya aka yi cikin rayuwar Muhammadu Buhari ɗan Daura, ba zai shafi addini da komai ba, ba zai canza duniya da komai ba. Amma yau mutum mafi ƙololuwar daraja, mutum mafi ƙololuwar ƙima, mutum mafi ƙololuwar girma da Allah bai taɓa halittar mutum irinsa ba, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine yau ba za a iya bin wannan protocol ɗin ba, ba za a iya bin wannan tsarin dan an so maganarsa ba. Shi Bukhari da Muslim da suka zo shekaru nawa, sun yi zamani da Annabi? Ba su yi zamani da shi ba. Asaliyan ma ba su ga wanda ya ga wanda ya ga Annabi ba. Amma rana tsakiya ba su taɓa ganin shi ba, ba su yi zamani ɗaya ba, ba ma ƙasarsu ɗaya ba, ba garinsu ɗaya ba, ba su taɓa ganin wanda ya gan shi ba. Aƙalla tsakanin rasuwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da rasuwar Bukhari shekara kusan 200 da wani abu. Yau Bukhari ne ya samu takarda da biro ya ce Annabi ya ce kaza, Annabi ya ce kaza, Annabi ya ce kaza. Kuma saboda tsabagen rashin adalci da rashin tunani irin naku, yau ɗin nan wanda ya ce bai yarda da wannan abin da Bukhari da Muslim suka rubuta ba, kuma ya zama kafiri. Ta ina? Ta ina ƙaryata Bukhari da Muslim zai zama ƙaryata Annabi? A yanzu ko abin da Profesa Pantami ya rubuta akan Muhammadu Buhari ɗan Daura, idan wani ya tashi rana ya ce bai yadda ba, zai iya zama kafiri? Ya kafirta kenan? Bai kafirta ba. San shi da ma kenan ya rubuta tarihin Muhammadu Buhari a gaban idansa, shi da ya tsaya ya je ya yi consulting na Buhari, Muhammadu Buhari ɗan Daura, ya ce mai a sa kaza, a cire kaza. Yau in nan wani miƙe ya ce bai yadda ba, kai suka ce mai kafiri? Sannan to kuma sai Bukhari da ya zo shekara 200, 200 bayan wafatin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya ce iyayen Annabi yan wuta ne. Yau ni Suleiman in ce ban yadda cewa Annabi ne ya faɗi wannan maganar ba, ka ce ban ni kafiri ne? Bukhari ya zo bayan wucewar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shekara 200 ya ce mahaifiyar Annabi Muhammad ɗan wuta ce, ni Suleiman in ce ban yadda ba, kuma sannan ka ce man na kafirta? Ta yaushe ne ƙin yadda da abin da Bukhari ya rubuta ya zamto ƙin yadda da Annabi? Yaushe ne ƙaryata Bukhari da Muslim ya zamto shine ƙaryata Annabi? Haba al'umma, ya kamata hankalinku ya dawo jikinku. Ya kamata in ma da kuna tunani da duwawunku, to yanzu ku da kuna tunani da kwalwar da Allah ya baku. Wayannan mutanen sun yi wa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Wayannan mutanen sun rubuta ƙarerayi da ba su taɓa samun Annabi suka nuna mai abin da suka rubuta ya tabbatar masu cewa lalle wannan abin shi ba ne ya faɗa. Bukhari bai samu Annabi ya nuna mai abin da ya rawaita ba, Annabi kuma ya tabbatar mai cewa lallai wannan ya faɗa, wannan bai faɗa ba. Kuma duk duniya ba wanda ke da wannan haƙƙin idan ba Annabi ba, domin shi aka jingina ma abin. Amma Bukhari bai samu Annabi ba. Bukhari ma bai samu wanda ya taɓa ganin Annabi ba. Bukhari rana ɗaya zo ya yi wannan ƙarerayin. Amma wa'annan maƙaryatan mutanen masu ƙaryar sunna suke kafirta al'umma, suke bid'antar da al'umma, suke cire al'umma cikin addinin Musulunci dan an ƙaryata ƙarerayin da wa'annan mutanen banzan suka rawaito. Dole wa'annan ƙarerayin, in ma za ku zo ku zauna ku ɗauko littafin da Bukhari da Muslim suka rubuta, tunda dama ba wahayi aka yi musu ba, ba yi musu wahayi ba.
Ku ɗauko littafan nan, duk inda suka yi ƙarya ku cire wannan ƙaryar. In kun kammala wannan aikin, kun zo kun ba mu littafin, wataƙila mu iya yadda. Eh, wataƙila mu iya yadda. Amma wallahi as far as wa'annan ƙarerayin suna cikin littafin nan ko, mun kafirta, mun kafirta, mun kafirta, ba za mu taɓa yadda ba. Don haka ku faɗa wa Bukhari ya koma ya je bi salsalar da Professor Ali Ibrahim Pantami ya bi gurin rubuta hadisan Bukhari ɗan Daura, to a ƙara applying the same thing akan rubuta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin mu yadda.